Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko kuma Mali ko kuma Burkina Faso, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu rahotanni suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso a kan ƙungiyar da suka buɗe, ma'ana ƙungiyar AES, da kuma yadda mutane da yawa suka fito suke maganganu a kan ƙungiyar. A wannan shekarar da muka shiga ta 2025, ya kamata a ce mai sauraro ka san wasu al'amura wanda za su samu ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. To mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da Burkina Faso. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka wasu al'amura da dama suna faruwa a ƙasashen, sakamakon yadda wasu da yawa suke tunanin cewa ƙungiyar da suka buɗe, ma'ana ƙungiyar da a yanzu haka take tashe a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da Burkina Faso, ƙungiyar AES ce, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa wannan ƙungiya ba don komai aka kafa ta ba face ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Kuma a halin yanzu mai sauraro, maganar da muke maka, wannan ƙungiya tana nan tana shirye-shirye tsaf wajen ganin cewa ta kawo wa 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba, haka zalika ta kawo wa 'yan ƙasar Mali ci gaba da na Burkina Faso. A yanzu haka wannan sabuwar shekarar da muka shiga, mutane da yawa suna so su ji irin ci gaban da wannan ƙungiya ta AES za ta kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka waɗannan labaran ya danganci wasu al'amura a dangane da ƙungiyar da kuma yadda al'amura da dama za su kasance a kan haka. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Daga nan Yamai sai mu isa zuwa jihar Diffa, inda gwamnan jihar Diffa General Ibrahim Bagadoma tare da wata tawaga suka kai wata ziyarar gani da ido a babban asibitin jiha na Difa, inda wani ɗan asalin jihar ya yi wani ƙoƙari na gina wani ɗakin tiyata kyauta domin tallafawa al'ummar yankin saboda kula da ƙoshin lahiyarsu. Abdulrahman Bukari ya aiko muna da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Ma'anar wannan ziyarar da shi gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya kai a ranar jiya Litinin a nan babban asibitin garin Difa shine dai na ganin irin kayayyakin aikin da aka kafa a nan cibiyar nan da za ta kula a nan gaba da duk wasu masu fama da ciwon koda da ake kira Centre de Dialyse. Cibiya kuma da wani majikai dan asalin jihar Diffa ya gina tare da sayan dukka irin kayayyakin aikin da suka kamata.
Sanin kowa ne cewa da Difa bata da wannan gidan shan magani, duk waɗanda suke da ciwon koda sai an kai su har Zandar. To, yau Allah ya sa da taimakon wani ɗan jihar Diffa da yake zaune a Niamey, wannan santar Allah ya sa an gina shi a nan Difa, kuma ya zuba kuɗi tsaba har miliyan 104 da wani 'yan kai don a gina wannan gida.
Domin kuma cimma gurin da aka sa gaba na kyautata ƙoshin lafiyar jama'a tare da kawo musu sauƙi, gwamnan jihar Diffa ya yi kira na musamman zuwa ga magabatan wannan ƙasa tamu kamar haka.
Yanzu abin da ya mana saura kawai a kawo mana mutane wanda za su yi aiki, kamar mutum huɗu ne kawai muke buƙata, da likita Da mataimakan shi don saboda wannan gida ya fara aiki.
A ƙarshen wannan ziyarar da gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya ƙara jaddada godiya ta musamman zuwa ga wannan ɗan taliki ɗan asalin jihar Diffa akan wannan jan ƙoƙari da tallabi na musamman da ya kawo zuwa ga babban asibitin garin Difa. Tallabi kuma wanda a yau ya sa babban asibitin jihar Diffa cikin jerin manya-manyan gidajen likita na wannan ƙasa tamu.
Daga Difan sai mu gangaro zuwa jihar Tawa, inda kamar yadda kuka sani, bayan da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya hito a wata tattaunawa da yi a kafofin yaɗa labarai na ƙasa, ya yi bayani akan sha'anin tsaron ƙasa da kuma irin zagon ƙasan da ƙasar Faransa da ita da karnukan Faransa ta suke ma Nijar domin kawo ta da zamanin tsaye a cikin ƙasar nan. Mai martaba Sarkin Dogarawa shi ma ya amfani da wannan dama domin aika sako na musamman zuwa ga al'ummar yankin Adar da ma Nijar kakab baki ɗaya, saboda a tashi tsaye tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a dafa ma majalisar ceton ƙasa a sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, domin ceton ƙasar nan tamu da kuma tabbatar da ita cikin zaman lafiya a koyaushe. Ga dai kalaman da mai martaba Sarkin Dogara ya amfani da su a wannan sako.
Godiya ta tabbata ga Subhanahu wata'ala mai kowa mai komi da ya ba mu ikon ganin rana yau ta Alhamis. Don abinda ya samu kenan yau, na ce ga yadda na gani ko ina mata suna yi na cikin ƙasar Nijar, mata musulmi su ma suna tattaruwa suna sauke-sauken Alƙur'ani, suna karatun alƙunutu ga ƙasar ga tamu. To shine nima na ce bai kamata ba in zamana haka nan. Na gayyaci mata musulmi na makaranta na nan garin Dogarawa, na ce su ma su je a yi ta sabke-sabken Alƙur'ani mai tsarki, a yi ta alƙunutu ga ƙasar ga tamu, maƙiyan ƙasar mu ta Nijar na ciki da na waje, Allah shi toni asirinsu, Allah shi bayyana su, kuma Allah shi wulaƙanta su. Kaji abin da ya sa yau muka ɗauki niyyar yi mu ma yau na ce ma mata a yau ga sauke-sauke, a yi alƙunutu, a yi karatun da la'ilul hairati duka saboda dai ƙasarmu ta zama lahiya. Allah ya kawo muna lahiya da zama lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar ta mu ta Nijar. Sanin kowa na jiya, wanda duk ya saurari talabijin ta ƙasa da harshen Hausa da harshen Zabarmanci ya ji sarai abin da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya faɗi. To wannan kira da ya kamata ya shiga zukatan mu duka, mu duka 'yan ƙasa, mu zam tsintsiya maɗarmin ki ɗaya, saboda ƙasar nan tamu ta babu inda ya yi mana ƙasa ka. Kenan ya kamata mu yi tsaye, mu jajirce, mu ɗarme ɗamara, mu gina ƙasarmu.
A ci gaba da labaran, muna a garin na Dogarawa domin sanar da ku cewa ɗiya mata na karkarar Dogara ga baki ɗaya sun yi wani taro a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata. Taro na karatu Alkur'ani, taro na sallah da kuma addu'o'i domin Allah maɗaukin sarki ya zamanar da ƙasar mu Nijar lafiya. Allah ya bata arziki da wadata, Allah kuma ya shige ma Nijar gaba a cikin wannan kokowa da take yi da makiyanta na cikin gida da na ƙetare. Gare ɗaya daga cikin malaman da suka tsara wannan taron da ƙarin bayani akan manufofinsu.
Sunana Hafsu Tanko. To makasudin wannan taruwa da muka yi dangantaka da dai jiya shugaban ƙasa ya hito ya yi magana a tele, shine mai martaba Sarkin Dogara shi ma ce ba za a bar garin shi a baya ba da matan garin shi a baya, ya ɗauki nauyi aka zo aka yi sabka Alkur'ani da sauran addu'o'i. Allah ya kare wannan ƙasa ta Nijar daga sharrin masu sharrin hasa sharrin 'yan ta'adda da suke so su takura muna a cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Allah ya muna maganin su, Allah ya jagoranci Nijar gaba ɗaya da ita da shugabanninta da jami'an tsaronta, Allah ya ba mu kariya gaba ɗaya. Kirana ga jama'a na Nijar gaba ɗaya, ya kamata a hito kowa ya sa ikhlasi a zuciyar shi a ba waɗanga sozawa goyon baya yadda suke ta yadda wanga aiki cikin ƙasa. Allah ya ƙara ƙarfafa musu, ya kama musu, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kowa ya gani, masha Allah, barikallah, Nijar yadda abin yake tahiya. Shine muke kira ga al'umma gaba ɗaya su ma su hito su ba da haɗin kai da karance-karancen Alkur'ani da addu'o'i. Ko baka karanta Alkur'ani ba dai ka iya yi ma ƙasar ka addu'a da kanka. Kenan a ba da haɗin kai da addu'o'i, waɗanda suka iya karatu kuma a koma ga Alkur'ani. In lamari ya kai muna tsauri muka koma ga Allah, Allah zai kawo mana mafita insha Allah.
To madalla, da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu, ya tabbatar mana da zaman lafiya, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda al'amura da dama suka kasance a yanzu haka a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso. Haka zalika mai sauraro, na san cewa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, babban burinsa shi ne ya ga cewa ƙasar ta samu ci gaba. Na san cewa mai sauraro, a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, amma kuma mutane da yawa suna bayyana wasu al'amura wanda ba ka jin daɗi a kan ƙasar taka, musamman ma yadda a yanzu haka wani rikici yake nema ya kunno kai tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya a kan maganar da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi. Kamar yadda aka sani mai sauraro, mutane da yawa sun bayyana yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta kula da wasu al'amura a kan yadda suke ganin cewa ƙasar Mali da Burkina Faso za su kawo mata ci gaba, haka zalika suna dafa mata a kodayaushe. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda aka saurari wannan rahoton, na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka a dangane da wasu al'amurorin da suke faruwa a yanzu haka. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Muna fatan Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya ya kuma rufa mana asiri duniya da lahira. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu.